Wannan ƙungiyar Jos ɗin nan, musamman ƙungiyar Izala reshen Jos ɗin nan, akwai mutanen kirki da gaske, kamar yadda na rubuta, akwai mutanen kirki a cikinsu, masu son sunna, masu son tauhidi, masu ƙaunar Allah da manzansa. Akwai, wallahi akwai a cikinsu. To amma jagororin tafiyar sun assasa ta akan a dinga bawa jahilai jagoranci. Kawai sai a nemo wani ƙaton jahili kawai a yi masa rawani ya dinga gwara kan jahilai ‘'yan uwansa. Ka duba ka ga wani mutum ana ce masa Burhan a cikinsu. Zai yi wahala din Najeriya a ce ka nemo jahili ka iya samu wanda ya fi wannan. Amma yana nan a cikinsu, wai malami ne. Yana nan, yana nan, wai sunansa Burhan. Yana kokawa da sunan littafi, yana kokawa ya gaya zai karanta sunan littafin ma, kafin ma ya buɗe ya karanta abin da yake ciki, kafin ma ya fahimci me aka rubuta a ciki. Ina fata muna fahimta. Abun takaicin da yawa, amma ku tsaya ku gani. Bari ku ga yadda zan musu gaba ɗaya. Bari ku ga ya zami da su. Ba wani magana ce mai zafi ko cin mutunci ba. Bari ku ga ya zami da su ta hanyar fito da dalilin. Ina so a gane ni, so nake a fahimta. Jama'a, kitabu salati tarawihi, Imamul Bukhari ya ce kitabu salati tarawihi, sai ya ce an Ibn Shihabin, daga Ibn Shihab az-Zuhri, an Urwa ibn Zubair, daga Urwa ibn Zubair, an Abdurrahman ibn Abdul Qari, daga Abdurrahman ibn Abdul Qari, annahu qala, Abdurrahman ibn Abdul Qari ya ce kharajtu ma'a Umar ibn al-Khattab, ya ce na fito wata rana tare da Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, lailatan, da daddare, fi Ramadana, cikin watan azumin Ramadana, ilal masjidi, muka zo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa idan nasu awza'un mutafarriquna, yusalli ar-rajulu li nafsihi wa yusalli ar-rajulu fa yusalli bi salatihi rahtun. Fa qala Umar, ya ce muna zuwa masallacin manzon Allah sai muka tadda mutane suna ta sallar tarawihi ko suna tahajjudi. Mun zo cikin dare. Za ku ji nan gaba da tahajjudi da tarawihi duk abu ɗaya ne. Za ku ji nan gaba kaɗan menene tahajjudi, menene tarawihi, duk abu ɗaya ne. Daga cikin jahilcin kantana yana ganin wai tahajjudi daban, tarawihi daban. Za ku ji amsar da za mu bashi. Saboda jahilai in aka ce tahajjudi suna ɗaukan wai tunda dai wacce ake yin bacci a tashi a zo da daddare, wannan ita ake kira tahajjudi, ita yanzu ba tarawihi bace. Kun gane? Su suna ganin in aka yi ta a farkon dare, ana idar da sallar isha aka ce to jama'a a tashi, istau, aka yi kabbara, to ita ce tarawihi. Amma in dai aka dawo da daddare, wai ba tarawihi ba ce, tahajjudi sunanta. To wannan ma jahilcin kantana ne da ya ɗora jahilai da yawa a kai. Za mu yi ƙoƙarin sauke su. Bari ku ji. Ya ce fa'idan nasu auza'un, sai Umar ibn al-Khattab ya ga mutane a masallaci daban-daban, mutafarriquna, kowa yana sallah, yusalli rajulu li nafsi, wannan yana can waccan kusurwar yana sallarsa shi kadai, wa yusalli rajulu fa yusalli bi salatihi ar-rahab, wannan kuma yana sallah wasu suna bin sa, mutum biyu ko uku ko huɗu ko biyar, yana musu limanci. Can ma mutum uku suna limancin su, can mutum ɗaya yana sallarsa shi kadai, can wancan yana yi, duk a masallaci. Wannan sallar da suke yi maktuba ce, farilla ce, ko nafila suke yi? Nafila ce. To Umar ibn al-Khattab kamata yayi da ya zo sai ya ce musu manzon Allah ya ce afdalu salatil mar'i fi baiti illa al-maktuba. Da Umar sai ya ce musu kowa ya tafi gida, kowa ya tafi gida ya je ya sallarsa tunda nafila ce, kawai wanda ya sake dawowa yayi ta a nan masallaci. Amma haka aka yi? Ba haka aka yi ba. Umar bai kore su ba, sai ma ya ce a'a, ga abin da za a yi, duk ku zo ku taru a haɗa a yi jam'i guda ɗaya, a daina rarrabuwa, can mutum uku suna jam'i, can mutum huɗu suna yi, can bakwai suna yi, can mutum ɗaya yana yi shi kaɗai. A'a, ku zo a haɗu gaba ɗaya a yi jam'i a bayan limami guda ɗaya. Sai ya haɗa su a bayan Ubay ibn Ka'ab, kamar yadda za ku ji a ƙarashin hadisin. Ina ba ta muna fahimta. To wannan abin da Umar ya yi, Umar ne ya fara ƙirƙira, ra'ayin Umar ne?
Kamar yadda wannan dan mu'tazilan yake faɗa na Kaduna, ra'ayin Umar ne Ibn al-Khattab? Wannan sunna ce ta Umar ko kuma sunnar Annabi Muhammadu ce? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya fara shar'anta a yi jam'i a sallar tahajjudi ko sallar tarawihi. Wani ne fara shar'anta cewa a yi jam'i, ya ma ja jam'in yayi limanci? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya za a yi abin da manzon Allah ya yi da kansa, yau wani jahili da ɗan rawani ya fito yana ce mana wai biɗa ne, a koma gida? A ce maka manzon Allah ya ja tarawihi, ya ja tahajjudi a masallacinsa, an cika a masallacinsa, ya ja sallah har kwana 3 yana jan sallar tahajjudi. Kaga manzon Allah ya sunnanta a yi jam'i a sallar tahajjudi da azumi, ko manzon Allah bai sunnanta ba? Ya sunnanta. Shikenan, ko sau ɗaya manzon Allah ya yi ya zama sunna, amma sai da manzon Allah ya yi kwana 3. Ko a dare ɗaya kawai manzon Allah ya taɓa yin jam'in sallar tahajjudi, sau ɗaya manzon Allah ya taɓa yin jam'in, ya zama sunna, ya zama dalili. Bare sai da manzon Allah ya kwana 3 a jere yana yi. Amma sai manzon Allah ya ƙi ci gaba, ya ce yana jin tsoron in ya ci gaba duk kwanakin Ramadana duka ya yi, mai yiwuwa sallar nan ta zama farilla, ta zama wajibi a wajabta ta. Sai ya daina. Bayan ya bar duniya, abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji tsoro ya kau ko bai kau ba? Ya kau. To sai Umar ya ce, faqala Umar, sai Umar ya ce, inni ara, ni abinda nake gani, law jama'atu haula, zan haɗa mutanen nan a na masallacin nan da suke sallah daban-daban, tsubo tsubo ɗin nan, zan haɗa su ala qari'in wahidin, zan haɗa su bayan limami guda ɗaya, lakana amsal, hakan zai fi dacewa. Summa azama, sai Umar ya himmatu, fa jama'ahum, ya tattaro su, kai duk ku taho can, ku zo, ku zo, ku zo, duk ku taho. Fa jama'ahum, ya haɗa su ala Ubay ibn Ka'ab, yace Ubay ibn Ka'ab ji musulmanci. Thumma kharajtu ma'ahu laylatan ukhra, sai muka fito tare da shi a wani dare, wannasu yusalluna, muna cikin tafiya da shi yana zaga gari, sai ya hango masallaci mutane suna ta jam'i, an yi jam'i, ana ta tarawihi ko ana ta tahajjudi, duk abu ɗaya ne kamar yadda za ku ji nan gaba. Ya mutane suna ta yusalluna, mutane suna ta sallah, bi salati qari'ihim, suna bin Ubay ibn Ka'ab sallah. Qala Umar, sai Umar yace, ni'mal bid'ah hadhi. Umar yace madalla da wannan lamari da muka dawo da shi, shine ni'mal biɗa, wannan lamari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya sunnanta shi, manzo Allah shi ya fara shi, amma ya bar shi saboda wani dalili. To saboda an samu yankewa, wannan yankewar da aka samu ba a yi tunda manzon Allah ya yi na kwana 3, ba a sake yi ba har manzon Allah ya bar duniya, har khalifancin Abubakar, har Abubakar ya bar duniya, har shi ma khalifancin Umar, sai a wannan shekara din. To shi yasa sai Umar ya ce ni'mal biɗa, madalla da wannan lamari da muka fara, bi ma'ana muka dawo da shi, wato wanda aka daina tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma muka dawo da shi. Shine Ibn Baz ai ya sauka ƙasa yace ni'matul biɗa, abinda Umar ibn al-Khattab yake nufi da ni'matul biɗa, yace min haythul lugha, ai ma'ana ta lugha ne, ba wai sallar tahajjudi biɗa bace a shari'a. A'a, a shari'a ba biɗa bace, tunda manzon Allah ne ya sunnanta. Waye koya musu? Manzon Allah ne ya koya musu salatul tarawihi a yi ta a cikin jam'i, manzon Allah ne ya sunnanta. Da haka me ake nufi da ni'matul biɗa? Yace biɗa lughatan, ana nufin biɗa a yaren Larabci, min gairi misalin sabiq, wato wani abu da aka yi wanda da ba a yi shi ba. Ma'ana zamanin Abubakar ba a yi ba, ni ma a zamanina na Umar ba a yi ba, ko da ku an yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace misalu kama faɗin Allah, badi'us samawati wal ard, wa kana an-nasu yusalluna awza'an fi ahdin nabi. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya daina yin tarawihi jam'i a masallaci, sau uku kawai yayi sai ya daina, saboda kar a farlanta. Da haka mutane suna zuwa su yi a masallaci, kowa yayi, ko wani wasu su yi a gida, wasu su yi a masallaci. Wa sallu salasa layalin ma'ahu sallallahu alaihi wasallama, sun yi sallar tarawihi ko ta'ajjudi tsawon kwana 3 tare da manzon Allah. Fa hiya sunna, dan haka sunna ce. Haisu inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama shara'a aslaha, saboda manzon Allah shi ya shar'anta asalinta. Wa min haythu innahu lam yuwadhib alaiha qala Umar ni'matul biɗa.
Saboda manzo Allah bai ci gaba ba, ya ji tsoron kar a farlanta ta. To shi yasa Umar da ya dawo da ita wannan sunna din sai ya ce ni'matul biɗa, wato saboda wannan yankewar da aka samu. Shikenan fa, kaji yanda karatun yake. Shikenan, kaji yanda karatun yake. To bari in ƙara muku wani abu. Imam Zuhuri da ya rawaito hadisin Urwa ibn Zubair an Aisha cewa an zo masallaci an taru za a yi sallah, Manzala sallallahu alaihi wasallama ya yi limanci a wani dare, mutane suka taru, ya yi musu limanci, ya ja su sallah. A rana ta biyu suka ƙara yawa, a rana ta uku suka ƙara yawa. Da ya gama rawaito wannan hadisin sai ya ce fatufiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wal amru ala zalika, har manzon Allah ya bar duniya lamarin a haka aka tsaya, wato an daina. Ibnu Hajar da ya zo sai ya ce zai yi sharhin wannan magana ta wato Shihabuddin Zuhuri, sai ya ce fakana zalika awwala ijtima'in nasi ala qari'in wahidin fi Ramadan. Abinda Umar yayi shine abu na farko da ya taɓa faruwa na haɗa mutane wani limami guda ɗaya musulmanci. Ina fata muna fahimta. Sai Ibn Hajar yake cewa falamma mata annabi sallallahu alaihi wasallama, da manzo Allah ya bar duniya, hasala al-amnu min zalika, sai aka samu aminci game da abin da manzon Allah ya ji tsoro. Warajaha inda Umar, sai ya rinjaya a wajen Umar zalika, cewa a haɗa mutane a limanci a masallaci, lima fil ikhtilafi min iftiraqil kalima, saboda a bar mutane a warwatse bai kamata ba. Wali anna ijtima' wa anna lijtima' ala wahidin anshatu li kathirin min al musallin, saboda a haɗu liman guda ɗaya ja su sallah shi yafi nishaɗi. Wa ila qawli Umar janaha al jumhur. Yace wannan ra'ayin na Umar cewa tarawihi ko tahajjudi a zo ai jam'i a masallaci shine ra'ayin jamhurin malamai. Wa an Malikin fi ihdar riwayataini, amma akwai wata riwaya daga Imamu Malik wa Abi Yusuf da kuma Abu Yusuf, wato Yaqub ibn Ibrahim al-Ansari kenan, ɗalibin Abi Hanifa, wa ba'd Shafi'iyya, da wani ɓangare na malaman Shafi'iyya suna cewa as-salatu fil buyuti afdalu, al amalan bi umumi qawli sallallahu alaihi wasallama afdalu salatul mar'i fi baitihi illa al-maktuba. Malikiya suna cewa hatta rawihi a yi ta a gida, kar a yi ta jam'i. Shi yasa na faɗa jiya na ce shi kan tanada da ya zo ce mana ya yi, ya zo ne ya taimaki ra'ayin Malikiya, ko da kwa ra'ayin Malikiya ya saba wa ijma'in sahabban manzon Allah na a yi ta a masallaci jam'i, ko da kwa ra'ayin Malikiya ya saba wa sunnar Manzon Allah, har kwana 3 manzon Allah yana yi jam'i a masallaci. Idan Malikiya suka ce su a wajensu kowa ya tafi gida ya tahajjudinsa ko ya tarawihinsa a gida, ai kaga ba kawai cewa za mu 'yan Malikiya ne a ɗauki ra'ayinsu ba, sai a duba dalilinsu. To anan ne za a tattauna a ga me za a rinjayar, menene abin da ba za a rinjayar ba. To jama'a, mu je abu na ƙarshe. Abu na ƙarshe shine takhabbutatu Kantana, bulayin Kantana. Kantana yayi bulayi sosai a cikin wannan hadisi. Bulayi na farko shine jam'uhu lirriwayati min ahadisa mukhtalifa wa siyaghatuha fi siyaqin wahidin muttasiqin litufida hawa. Babban laifin da Kantana yayi, can mun gama wancan karatun fa, mun gama karatu, kowa ya gane, na san kowa ya fahimta cewa lallai akwai dalili a yi sallar tahajjudi ko tarawihi a yi ta a masallaci, sunnar manzon Allah ce, ijma'i ne na sahabban manzon Allah, maganganun malamai ne gaba ɗaya na musulunci. Gashi wani ra'ayi ne na Malikiya ko Shafi'iya ko wani Abu Yusuf cikin malamai almajiran Abu Hanifa da su suke da ra'ayin da ya saba wannan, amma maganar jumhur shine a yi jam'i a masallaci, kuma wannan shine abin da dalilai suka nuna. To inda iya nan Kanta ne ya tsaya, da Allah muna da matsala da shi. Da kawai zuwa ya ce mana zai bi Malikiya, ba zai bi ijma'in sahabban manzon Allah ba, ba zai bi abin da Aisha ta rawaito daga manzon Allah ba, zai bi ijma'i, ba zai bi wannan ba, shi Malikiya zai bi.
Kawai raddi za mu yi masa, mu ce ba Malikiya zaka bi ba, ijma'i zaka bi na sahabban manzon Allah, ka bi kuma abin da manzon Allah ya yi a matsayin sunna. Saboda abin da sahabbai suka yi, manzon Allah ya ce la tajtami ummati ala dalala. Da bata ne sahabbai ba za su haɗu kai ba, sai an samu wani ya ce bai yadda ba, ba zai yi ba. Amma ba wanda ya soki wannan sallar jam'i a zamanin Umar. Mun gane? To wannan mun gama karatun, sai mu dawo menene laifin Kantana. Shi Kantana abin da ya fara yi shine wasu ruwayoyi ya je ya dinga ɓantarowa daga hadisai daban-daban, ya tattara, ya tattara, ya tattara, ya tattara, ya ƙera wani hadisi na musamman, ya shirya ruwayoyin da ya gutsutsuro, ya shirya su, ya jajjona su ta yanda za su fa'idantar da abin da yake so su fa'idantar. Shine su fa'idantar cewa wannan bayan manzon Allah ya yi sallar tarawihi ta kwana 3, a kwana na huɗu da mutane suka taru a masallaci, zuwa ya kore su, ya ce musu kowa ya je gida ya sallarsa. Sai muka ce wannan abin da kai Kantana, Allah ya sa kuskure ne, kai ma tsintar takardar kai iska tana yawo da ita, kaga an rubuta an ce hadisi ne ƙala Rasulullah. Amma inda gangan kai wannan, ka je ka dinga ɓantaro hadisai, ka ɓantaru wancan, ka ɓantaru wannan, ka ɓantaru wannan, ka jona da wannan, ka jona da wannan, ka tada shi wannan hadisi naka sabo mai zaman kansa, ka zo ka tara mabiyanka kana karanta musu wannan hadisin, idan da gangan kai wannan ba ƙaramin laifi ba ne, ba ƙaramin laifi ba ne. Jam'uhu lirriwayat min ahadith mukhtalifa wa siyagatuha fi siyaqin wahidin muttasiqin litufida hawa. Ya farko ya je ya fara gutsuro hadisin Aisha radiyallahu anha, ya ɗauko hadisin Aisha tiryan tiryan ana ta tafiya, cewa a rana ta ɗaya manzon Allah ya yi sallah, mutu an bi shi limanci, an bi shi sallah. Da aka wayi gari labari ya shiga gari, a kwana na biyu ko a rana ta biyu ko a dare na biyu aka cika, a dare na uku aka cika maƙin, a dare na huɗu ma masallaci ma sai da ya cika fal, sai wasu a waje ma suka tsaya. A wannan dare na huɗu sai manzo Allah ya ki fitowa. Kaga nan da hadisin Aisha ne. To kawai sai ya koma ya tafi hadisin Zaid ibn Thabit. Shi kuma hadisin Zaid ibn Thabit ba shi ne wanda ya magana cewa manzo Allah ya yi sallah kwana uku nan ba. Shi babu maganar manzo Allah ya ja sallah kwana 3, babu wannan maganar. Shi maganar cewa manzo Allah yana shiga cikin wani ɗan kewaye da aka kewaye da zana a cikin masallacinsa yana sallah, yana ƙiyamun laili, sai wasu su shigo masallacin sai su dinga bin sa sallah, shi yana ciki yana sallah, su kuma sai su dinga bin sa ta waje. To sai ya fito ya ce musu ku tafi gida, kowa ya je ya nafilarsa a gida. Ma'ana shi ma wannan ɗan wajen da ya kewaye a matsayin ya kewaye shi ne don ya fitar da shi daga masallaci, ya zama na kama ba a masallaci yake yin wannan nafilar ba, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa. To sai ya je ya ɗauko wancan hadisin na Zaid ibn Sabit, sai ya jona shi da wancan hadisin na Aisha, ya sake zuwa ya je ya ɗauko ta ruwayar ta hadisin Zaid ibn Sabit, ya gutsuro wani ɓangare, ya sake komawa ya ciro wani ɗan yanki na hadisin Aisha, ya dai jona ya ƙera wani hadisi bisiyaƙin muttasiqin min riwayatin mukhtalifa, ya saita hadisin yadda zai fa'idantar da abin da yake so mutanensa su fahimta. To kaga wannan laifi ne Kantana. Wannan tasarrufin za a iya kiransa ƙarya a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za a iya kiransa ha'inci, za a iya kiransa ha'inci. Ina fata muna fahimta. A wannan kenan. Abu na gaba cikin takhabbutati Kantana, isa'atu fahmihi li qawli sallallahu alaihi wasallama salatu kunna fi buyutikunna khairul lakunna. Kantana yayi gurguwar fahimta ga wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ya ce wa mata sallar ku a gida ita tafi alkhairi sama da sallar ku a masallaci. To sai ya ce duk matar da ta ce za ta zo masallaci tahajjudi ko za ta zo tarawihi, to ta saba wa manzon Allah, kai ma ka hana ta. Bari kar ya ce an masa ƙarya ko, bari mu kunna shi, bari ku ji daga bakinsa.
Na faɗa. Allah ya ce ya annabi akan ta ce to ita bai kamata ta yi da'a wa abin da annabi ya zaba mata ba. Ta ce ita tana nan ta je masallaci, ka ce a ba laifi, Allah ya ce, annabi ya ce kar hana ki. Amma kuma annabin nan da kike son ki bi dokarsa, Na haka zaki je masallaci? Shi kuma ya ce maki ɗakin ki ya fi maki alheri. To in kai kayi da'a wa umarnin annabi akan ta ce, to ita bai kamata ta yi da'a wa abin da annabi ya zaba mata ba.
Ita ba maganar da'a ake yi ba, saboda manzo Allah ba umarni yayi mata ba. Manzo Allah zaɓi ya bata kuma ya gaya mata mafi alkhairi. Idan bata zaɓi wancan mafi alkhairin ba, shine mace bata zaɓi ta sallah a gida ba, ta zaɓi ta fito masallaci, kai kuma mijinta kantana, sai manzo Allah ya ce ma kar ka hana ta. Ka gane hadisin? Bari ku ji shi yadda yake fahimtar hadisin.
Ya kamata ta yi ko bai kamata ba? Sai ta ce a duk da ɗakin ne bi alheri, ni zan je can. To kaga ba dan Allah take ba, dan duk mutum abin da zai yi.
A'a, wai idan bata zaɓi ta yi a gida ba, ta ce za ta zo masallaci, to ba dan Allah za ta zo masallacin ba. To ka ji wannan fahimta ta kantana, gurgur fahimta ce, gurɓatacciyar fahimta ga hadisin. Idan mace ta ce za ta zo masallaci, kantana, baka da hujjar da zaka ce wai ba dan Allah za ta zo ba, dan bata ɗauki wancan da ya fi alkhairi ba. Masallaci alkhairi ne, gidanta ma alkhairi ne, amma gidanta ya fi alkhairi. Wa buyutukunna khairun lakunna, wannan khairun din afdalu tafdil ce, af'ala tafdil ce, af'ala tafdil ce wannan khairu din. Wato abin da manzo Allah yake cewa akhyaru, an cire hamza ne. Buyutukunna akhyaru lakunna asali kenan, af'ala tafdil ce wannan khairun lakunna din, af'ala ce, sai ake cire mata hamza, sai a ce khairun. Wato masallaci alkhairi ne, gidanki ma alkhairi ne, amma dai gidanki ya fi alkhairi. To in ta zaɓi ta zo masallaci, kantana, baka da hujja da zaka ce wai to wai ba dan Allah za ta zo ba. Wai mata wai suka ce za su zo masallaci, wai to ba dan Allah ba ne.
Mafi alheri yake nema. To wanda ya ce ɗakin ne mafi alheri ma shine annabi. Shi yasa a zamanin annabi.
Ai ba matsala kantana, mata sun sani cewa manzo Allah ya ba su zaɓi kuma ya ce musu gidan yafi. To amma suka zaɓi zuwa masallaci, kuma manzo Allah ya ce kai kuma kar ka hana su. Shikenan fa, shikenan fa kantana, kaji yanda abin yake. Karka hana matarka ta ce za ta tarawihi, kai ɗan izalar Jos. Kada ‘yarka ko matarka ta ce za ta tarawihi masallaci, za ta tahajjudi masallaci, ka ce wai kantana ya baka fatawa ka hana ta. Wallahi baka da hujja. Manzon Allah ya hana, manzon Allah ya hana a hana mata zuwa masallaci. La tamna'u ima Allah masajid Allah, ko la tamna'uhunna masajida. Manzon Allah ya ce a hirɗinku kada wanda ya hana mata zuwa masallaci inda suka ce za su je. Kun gane jama'a? To ɗan izalar Jos, ku fahimci wannan, ku kada wanda ya sake hana matarsa zuwa masallaci ne ta ce za ta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai kula za ku bi ta kantana ko za ku bi hadisin manzon Allah? Anan za a gane cewa ku ahlus sunna ne ko kuma wato ku kantana kuke bi. Ina fata muna fahimta. To kun ji wannan. To bari ku ji kwabar.
Ba ma maza ba ma mata ba, har maza. Hadisi ne ingantattu, ruwayan Imam Bukhari da Muslim. Wannan Allah ya umarce ku ku yi nafila a cikin gidajen ku, kar ku je masallaci. Ingantattun hadisai ne da ba su da tawili, saboda hadisi ingantacce a cikin Buhari, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kharaja fi lailatul ula min ramadana.
To wannan hadisin da kantana zai karanta, wanda ya fara shi da annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama kharaja fi lailatul ula min ramadana, har ya gama hadisin, daga farkon hadisin nan har zuwa ƙarshen sa, na rantse muku da Allah duk duniya babu wannan hadisin. Na rantse muku da Allah duk duniya ba littafin da za a karanta wannan hadisin da kanta ne ya karanta. Shi ya wallafa abinsa, shi ya kirkiri abinsa, shi ya yi wato injiniyarin ya yi hadisinsa, shi ya yi amfani da injiniyarin ya yi abinsa. Wato ya je can ya gutsuro layi ɗaya, ya je can ya gutsuro layi biyu, ya je can ya gutsuro layi uku, ya yi injiniyarin ɗinsa, ya yi abin nan, ya tashi hadisi guda ɗaya. To shi yasa hadisin ya zama yana fa'idantar da abin da babu wani hadisi da zai fa'idantar da haka, saboda sarrai aka dinga bi ana tsamowa, a tsamo can, a jona can, a jona can. Ai ba zai yiwu ba.
Tunda labari ake bayarwa, aka ce Aisha ta ce maka ga labarin abin da ya faru, a rana ta ɗaya aka yi kaza, a rana ta biyu aka yi kaza, a rana ta uku aka yi kaza, a rana ta huɗu kaza ya faru. Ba zai yiwu ka bar wannan labarin ka je kuma ka ɗauko wani labarin na Zaid ibn Sabit, ka dinga gutsurar wani ɓangare na labarin da Zaid ibn Sabit ya bayar, kana jona shi da wani ɓangare da labarin da Aisha ta bayar, ka ce kuma in ka gama za ka tashi labari ɗaya. A'a, labarin da Aisha ta bayar daban, ka karanto mana wannan labarin daga farkon har ƙarshe mu ji wannan labari Aisha ta bayar. Sannan je ka karanto mana labarin da Zaid ibn Sabit ya bayar, shi ma daga farko har ƙarshe mu ji shi ma nasa labarin. Sannan mu ji a ina abin ya faru. Abu ɗaya ne, abin da Aisha take bada labari a kansa shine abin da Zaid ibn Sabit ya bada labari a kansa, ko abin da Zaid ibn Sabit ya bada labari a kansa shine Aisha ita ma take bada labari, ko abubuwa ne daban-daban. Mai yiwuwa ma ita Aisha tana bada labari ne a cikin azumi, shi kuma Zaid ibn Sabit ma abin labarin ma da yake bayarwa ma ba ma a azumi bane, ko kuma in a azumi ne ba ma a shi wannan labarin da ita Aisha take nufi ba, ba azumin da Aisha take bada labari ba shine Zaid ibn Sabit yake bada labari ba. To kaga ka ɗauko labari biyu kana ta jona su, ka gutsura a can, ka gutsura a nan, ka datso a can, ka jona a nan, kana ta engineering a cikin labaru guda biyu.